Gudanar da shagulgulan ƙara ma wasu jami'an tsaro na ƙasar Jamhuriyar Nijar da wasu ministoci matsayi daga matakin da suke zuwa matsayi na gaba. Lamarin ya gudana a ranar yau Talata, 3 ga watan Julai shekara ta 2025. Ministre de Defense na ƙasar Jamhuriyar Nijar, General Salifou Mody, shi ne ya jagoranci ƙaddamar da wannan biki na ƙara ma jami'an tsaro matsayi, duk da cewa shi ma yana daga cikin jami'an tsaron da aka ƙara ma matsayi a safiyar yau a babban birnin ƙasa, wato Yamai. Tun a ranar 30 ga watan da ya gabata, shugaba General Darme Abdulrahman Tchiani ya rantaba hannu a kan takarda wadda take nuni da cewa an amince da ƙara ma wasu sababbin wasu jami'an tsaro na ƙasar Jamhuriyar Nijar matsayi, duba da irin ƙoƙarin da suka yi da kuma yadda suka jajirce wajen al'amari wanda ya shafi al'amarin gina ƙasa, da ma kuma nuna dagiya da ƙwarewa da inganci akan ayyukan da suke jagoranta tun lokacin da gwamnatin ta koma hannun sojoji. An gudanar da al'amarin ne a gaban masu kula da kuma masu ruwa da tsaki da manya-manyan hafsoshi na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda al'amarin ya gudana a ƙarƙashin jagorancin General Salifou Mody. Kamar yadda rahotanni suka riske mu, da farko General Salifou Mody shine ya samu ƙarin girma, inda daga bisani kuma wasu matasan jandarmomi guda biyu su ne aka ƙaddamar da nasu ƙarin girma a hukumance, kamar yadda aka bayyana ma manema labarai. Baya ga haka kuma, ministan tsaro na cikin ƙasar ta Nijar ya ci gaba da sanya galoli ko kuma matsayi na ƙarin girma ga wasu sababbin jami'ai ko kuma wasu jajirtattun jami'ai guda biyar, kamar yadda aka bayyana ma 'yan jarida. Wato aka ƙara musu matsayi zuwa Janar Manjo kamar yadda aka bayyana. Jami'an tsaron da suka samu ƙarin girma su ne suka haɗa da Janar Abo Tage da Muhammadu Sani da kuma Asman Abdu Haruna, wato gwamnan Yamai, da kuma Salau Barmau. Haka zalika, Sani Kace Isa shi ma yana daga cikin wanda suka samu wannan tagomashi na gwangwaje su da sababbin matsayi na mukami wanda aka gudanar a ranar yau. Mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su akan yadda wannan al'amarin ya gudana, duba da yadda ƙasar take cikin irin wani yanayi. Haka zalika, ana kyautata zaton wannan al'amari aikin su ne da suka yi bisa tsari da ingancin shi ne ya kai su babban mataki wanda aka musu wannan ƙarin girma. Duk dai a yau ƙin sababbin jami'an tsaron wanda aka gwangwaje su da lambar yabo ta girma sun bayyana irin farin cikinsu, musamman ma ga al'ummar da suka ba su haɗin kai da goyon baya lokacin da suke gudanar da ayyukansu cikin tsanaki. Baya da haka, sun nuna farin cikinsu ga mahalarta taron, inda suka nuna godiya da san barka da kuma alƙawali akan za su ci gaba da aiki kamar yadda suka saba, babu abin da zai sauya, sai dai kuma su ci gaba da ƙara nuna ƙwazo akan abubuwan da suke yi a baya. A jimilce dai mutum tara ne suka samu ƙarin girma a wannan bikin da ya gudana a ranar yau, wanda dukansu daga cikinsu babu wani mai ƙaramin matsayi, daga Janar Manjo sai Brigadier Janar. Haka zalika, akwai manya-manya daga cikin masu mukamai, musamman ma yawancinsu kusan gabaki ɗaya ministoci ne da kuma masu manya-manyan mukamai a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kama daga gwamnan jihar Yamai sai ministan tsaro, haka zalika sai shugaban rundunar tsaro na ƙasa, su ne suka samu wannan tagomashi. Haka zalika, 'yan ƙasa sun nuna farin cikinsu, inda wasu suke cewa tuntuni ya kamata a ce wannan al'amari ya gudana, amma aka jinkirta shi. Sai dai sun bayyana cewa jinkirin da aka yi ba wani illa ba ne ba, duba da irin lokacin da ya kamata a gudanar da wannan al'amari. Yanzu dai za mu iya cewa su Kanal Ibro Basharu suna cikin farin ciki, kuma za a ci gaba da gwagwarmaya domin ƙasa. Haka zalika, a ci gaba da tsare fadar shugaban ƙasa kamar yadda aka tsare ta tsawon lokaci, inda tuntuni dama ma 'yan ƙasa da dama sun nuna irin farin cikinsu da yadda shi wannan jami'an tsaro ko kuma jajirtaccen jarumin da yake kula da fadar shugaban ƙasa yake ta samun yabo da jinjina ga 'yan ƙasa, musamman wanda suka san abubuwan da yake wakana a fadar ta shugaban ƙasa. Haka zalika, shi ma gwamnan jihar Diffa Ibrahim Bagadoma yana daga cikin wanda aka gwangwaje da wannan lambobi na ƙarin girma. Haka zalika, ba shakka gwamnan jihar Diffa ya cancanci duk irin abin da aka saka mishi, duba da yadda yake aiki ba dare ba rana, ba kwanci ba zama ba hutu a wannan jihar ta Difa, duk da ana fuskantar matsantsalo, amma yana iya ƙoƙarin shi domin ya ga ya sauke nauyin da ya rataya a wuyan shi na kula da jihar gabaki ɗayanta. Wannan babban abin farin ciki ne, kuma ya kamata ya zama abin koyi ga sauran gwamnoni ko kuma ministoci na cikin ƙasa, su yi aiki tsakani da Allah, su yi aiki domin gobansu da kuma a yaba bayan su, ko da ya kasance sun sauka daga mukamansu, al'umma ba za su taɓa mantawa da irin aikin da suka yi da gudunmawarsu ba.
Madalla, kamar yadda muke faɗa muku irin ayyukan da administrator na wannan gari na Tawa, Hussein cewa da Sahabi Musa, irin ƙoƙarin da suke yi tare da goyon baya na administrateur délégué da administrateur délégué na 1 da 2, da yadda suke kama yau gada mun zaka mun ga yadda aiki na gada yake yi. Bisa ga lokacin da ne lokacin mun zaka mun ga yadda aiki yake ta avance. Hayya wannan tana hitowa daga gouvernorat ta arène de lutte wajen lycée a gaba. Kuma sai mu ce alhamdulillah, magabaci bai iya aiki shi kadai, sai da mutanen gari in sun ga wani abu su gaya ma wanda magabaci nan ya kamata a gyara. To shi ma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sawa gari ya ci gaba dandana me. Amma in ka gani kai shiru, da kai da wancan mugu wanda an ka azzalumci gari tare da shi duk ɗaya kuke. Wannan refondation da muke ciki wadda take da mahimmanci ita ce ba da gudunmuwa ka ga ƙasarka. Wacce irin gudunmuwa ce za ka ba ƙasarka akan baiwar da Allah ya maka? In kuɗi ne gare ka, ka bada, ka taimaka a kama a yi rage wasu hanyoyi. In kuma hatta da wa'inga labaru da muke watsa mu 'yan jarida, kai ma in akwai labari kar ka ɗauko na ƙarya, ka ba da labari na gaskiya abin da ke yi. Kuma magabatan nan kowanne daga cikinsu yana saurari. Idan ka ga wani abu wanda baka yarda da shi, ka je ka gaya musu. Ina fatan za mu kai muku wasu ayyuka na gaba wanda administrator délégué ke yi a cikin wannan gari na Tawa. Na gode. Yanzu dai kuna ganin yadda dai ita gada take. Gashi dai yadda an yi, ga wurin da ruwa suna iya samu hanyar su wuce, ga kuma sama an gyara. Sai dai mu yi fatan Allah ya bada lafiya kuma ya tsare mana su.
Fatima fa Haruna jihadi gaisuwa fa nake.